Makalla, an ce duka jikin mace al'aura ne, to me hukuncin mace babba wacce take sallah babu safa a ƙafarta?
Eh, wanda ta sallah ɗayan biyu ne, ko dai ta sa hijabi har ƙasa wanda zai rufe gaba ɗaya jikinta, ba za a ga ƙafarta ba, domin cikin al'auran mace an ce tafin hannu da fuska a sallah. A sallah tafin hannu da fuska. Saboda haka idan an ce tafin hannu nan, kenan in nan ya fito fa, in bayan hannu ya fito kun ga ba sallah. A wajen sallah ake magana. Saboda haka ƙafa ma idan ta fito gaba, kenan al'aura ta fito, ba sallah. Domin an ce kaza al'aura ne a sallah, to idan ya fito babu sallah. Kamar namiji, wani zai sa riga ya ƙarama, in ya ruku'u sai kaga bayan shi ya fito, to ai ba shi da sallah. In ka sa riga ya ƙarama kai ruku'u bayan ka da yawa, zaka zo ka ga yara a masallaci ko samari sun yi ruku'u bayan su ya fito. To wannan bayan yana fitowa, domin in kana sallah al'aura ya fito baka da sallah. So idan namiji bayan shi ya fito a nan ba shi da sallah. Ita kuma mace fa, idan tafin hannunta nan ya fito ma nan wajen, ba ta da sallah. Eh, sannan idan ƙafarta kuma saman ƙafarta ya fito, shi ma ba ta da sallah. Saboda haka ashe kaga sa safa shine yafi kiyayewa, domin al'aura ce. An ce al'aura kawai fuska a sallah. Mene al'auran mace? Fuska da tafin hannu. Namiji fa daga cibiya zuwa gwiwa shine al'aurar shi. To in ta fito kuma, duk tunda al'aura ce, duk malamai sun yi ittifaqi, in dai al'aura ta fito a sallah ba sallah. To tunda an ce mace al'aura ta fuska da tafin hannu, to duk abin da ya fito bayan wannan ba sallah. Ashe abin da ya fice sallah da safa, ko kuma ta sami hijabi wanda ya rufe ƙasa lif ta yi sallah da shi. In ba haka ba, yawwa, ta sassauta sani har ya rufe yanda ba zai fito ba kuma ko da tana sallah. So wannan duka yana cikin abin da mutum ya kiyaye, domin ya ibadan nan ba wasa ba ce. Allah ne ya farranta mana ita, kuma ya ce ga yanda za a yi ta. To idan ka yi ta ba yanda ya ce ba, baka da sallah. Saboda haka da yawa mutane za su tashi suna sallah ba su da sallah. Za ka ga yaro a masallaci yana ruku'u rigar shi, kaga ba shi da sallah. Allah ya tsare. Eh, ko shi ko ita kaɗai a ɗaki, ko ita kaɗai a ɗaki, cewa al'aura ce ta rufe kayanta. Ashe ibada ne ta'abbudan, ba ana yi dan maganan maza ba ne, ana maganan ta'abbudan ne. Ya Allah ya ce abota mai. Kenan ko kai kaɗai ne a ɗaki, ba maganan sai ka rufe nan wajen sannan sallah ka ta yi. Sannan mace ko a ƙuryar ɗakin ta ita kaɗai ce, sai ta rufe wannan sannan sallah ta ta kar ta ce tunda ni kaɗai ne ba matsala. A'a, wannan Allah ne ya ce ki bauta mai a haka. To ba za ka bauta mai yanda kake so ba, sai yanda Allah yake so. Tunda Allah ya ce ga yanda za a bauta mai, a nan ba magana ana magana al'aura ta ganin mutane ba, ana magana al'aura ce ta sallah. Shi ne bambancin da ake so a gane. Al'aurar sallah ya take, sannan al'aura ta waje ya take, tana da bambanci. Wannan al'aurar sallah muke magana, an ce fuska da tafin hannu ko a ina take, ko ita kaɗai ce cikin tsakiyar ɗaki, sai ta rufe wayannan wajaje sannan sallah ta yi. Na'am.